Gaskiyar magana, wannan halin naka ne ba na so.
Wani hali nake da shi? Ta aka yi miki ina shan giya? Ko ta aka yi miki ina caca?
Duk ba wannan ba.
Ta aka yi miki manemin mata ne ni? Dan san a ji daɗi.
Ba shi ba ne, wannan aure sakin da kake yi. Ka auri mace lami lafiya, ka zo yanda ka zo min kamar mutumin kirki. Daga kun yi auren kwana nawa sai ka sake ta, ka walakanta ta, ka mai ta gidansu.
To.
Auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren
To ni ba babanka ba ne, na gode yaro, Allah ya raba ni da haihuwa. Ni da bana son haihuwa. Ka ce min ni babanka ne, ba babanka ba ne ni. Wa yake son haihuwa yanzu? Expensive. Ka zo a yi ta magana pampers, kuɗin kaza, kuɗin kaza. Ga yaran yanzu ka aike su su ƙi zuwa, gaddama yaran. Wallahi ka haifi ɗaya je ta ɗauko ma yawwa.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa. Ai ca ne gara in zo mu yi ta ta ƙare. Kin san ni ba gajiyawa zan yi ba. Bayan na tafi na yi nazari, kuma nazarin ya yi min amfani, kuma na amfana da nazarin da na yi. Kin san shi hankali shine gani. Kin san ita, kin san shi fatan baki da ita ake gane mutum wace magana ya faɗa mai daɗi ko marar daɗi. Shi kuma idanu da Allah ya baka da shi ne kake gane waye mai son ka kuma waye maƙiyanka, kuma sannan me aka gaya maka mai kyau, me aka gaya maka mara kyau. Da ido da ake ganin wannan. To Malama Safiya, ni har yanzu a shawarata gani nake yi, in dai magana ce ta karatu, idan na aure ki kin zo gidana, zan bar ki ki ci gaba da karatu. Why not? Mutum dubu nawa ne suke zaune da mata kuma suke barin matansu suna aiki? Wani kuma ya bar matarsa ta tafi, wani ma sai ya bar matarsa ta tafi kasuwa. Ya danganta da kishinta da kake, ya danganta da kishin matarka. Wani zaki ga shi matarsa ba ruwansa, zai bata ta tafi aikin asibiti ma ta je ta kwana a asibiti ta harkokinta. Wani kaga zai bar matarsa ta tafi makaranta ta je ta yi harkokinta. Wani kuma zai bar matarsa ta tafi wani gari ma ta cuɗanya da maza su tafi su je su harkokinsu. Wani ma yadda matarsa ta tafi ta riƙa safara, wanda an ce addini ya ce mana mata ba a yadda matarka mace ta tafi ba da muharraminta ba ta wuce kwana 3 a tafiya, yini 2 ma. Amma wani ba ruwansa, sai matarsa ta tafi ta sati 3 ma. Ya danganta da irin kishinka, ya danganta da irin san da kake wa addini. To ni yanzu ka in cika ki da surutu, zan bakki, na haƙura. Kin ga dai ina son addini kuma ina kishinki, amma na haƙura, zan bakki ki je ki karatun, ki cuɗanya da maza, ku yi duk abin da za ku yi, na haƙura.
Ba wannan ne matsalar ba.
To.
Gaskiyar magana, wannan halin naka ne ba na so.
Wani hali nake da shi? Ta aka yi miki ina shan giya? Ko ta aka yi miki ina caca?
Duk ba wannan ba.
Ta aka yi miki manemin mata ne ni? Dan san a ji daɗi.
Ba shi ba ne, wannan aure sakin da kake yi. Ka auri mace lami lafiya, ka zo yanda ka zo min kamar mutumin kirki. Daga kun yi auren kwana nawa sai ka sake ta, ka walakanta ta, ka mai ta gidansu.
To.
Ni yanzu abin da nake so da kai, dan Allah ka ƙara zuwa. Dan yanda kake zuwa muke tsayawa ma cin mutunci ne a gare ni.
Saboda
Kowa zai na ganin cewa kana zuwa wajena, na rasa manemi ne da sai kai.
A ni irin wannan abubuwan yana ban mamaki. Ina ma laifin iya maganganun da kika ga in bari in juri au tsayuwa ma ni da ni a ganni ma ni da ke wani laifi ne, kamar wanda yake aikata wani alfasha, ko kuma ina yin aikin asha, aikin asha nake har za ki ce wai an zo an ganki da ni? Ni ba zan duban an zo an ganni da ke ma in ji kunya ba.
Ai ba ni Ba ni na kawo ka ba, da kafafuwanka ka zo nan wajen.
Sai ni. Menene a ciki har za ki rinka yi min wani kafulle wai a zo a ganni da ke? Ko ni a zo a ganni da ke dai.
Duk wannan abin da kake yi borin kunya kake. In za ka gyara halinka, ka gyara halinka. Ka aura ka saka, wannan ba halin mutanen kirki ba ne.
Ha to abin kunya
Kuma za a yi wa 'ya'yanka, ka tuna kana da ƙanne, kana da yayu. Yau.
Za a yi wa 'ya'yana me? Ni da ban taɓa haihuwa ba. Ai ni da kika ganni nan ma shi yasa ba na son haihuwa, don ka abin da na yi ai mun. Shi yasa kika ga gaba ɗaya na fi son mace juya, ko kuma da na auro mace in na ga za ta haihu kawai sai in maza maza in sake ta. Ba na son haihuwa.
Ji abin da kake faɗa, ko kunya babu.
To a ina da ita ne? Ke an gaya miki ina da ita ne? Ke kika ga kunya ai. Ke kunya ce da ke, ko abin kunya ba ai ba a nan. Baba ko aka kama ta a gidan biki ta saci sarkar dam.
Wannan sharri kake, Sharri kake mata.
A koki. Gidan masu kuɗi.
Sharri kake mata. Kuma duk abin da za mu ka ƙarasa kowa babata.
Na faɗa mata a tattajiyo ni mana, me za a yi min?
Ni dai na faɗa.
Wannan baban ku na san aikin a singa, yana tireda a singa, jarin ma ba yi da shi.
To na ji, na gode. A hakan dai ban walakanta ba ko?
Na gode Allah, babanmu baya sai da taba.
Hakan dai ya dai fi zaman banza.
Babanmu baya sai da taba a singa.
Ya fi zaman banza, ya fi sata. Ni dai fata na Allah ya haɗa ka da rabonka.
Sai ki je ki gaya babanku a singa, yana singa, yana yin tebur ba jarin. Ki gaya musu tsoro nake ji, ai rayuwa kenan. Tunda har za a zo aure ku ki ba da yayayenku, to shikenan lokaci kuma zai yi da za a zo akan 500 ko 2000 ko shawarma a ɗauki yarka a je a kai ta kangon fiɗa, kangon Alhaji Jafar baban su Malam Ra.